Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau date 5th August 2026. CNN sun fito da wani sabon labari, sun fasa kwai, sun fasa kwai yanzu hakan ga. Ban ce Press TV ba, ban ce wani gidan jaridan Russia ko gidan jaridan Ukraine ko gidan jaridan Iran ba, a'a, gidan jaridan America, kuma yana daga cikin manyan gidajen jaridan America, amma ba shine babban gidan jaridan America ba. CNN ne muke magana shi. Idan kifi ya fito cikin ruwa ya ce maka man kada ya mutu, ai dole ka yadda, saboda cikin ruwan nan baka wani wurin, su ke wurin. Don CNN suka fito da wanga labarin ga. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawan nan, saboda duk lokacin da damu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran waye, saboda su ma su gani su karu da abin da ke faruwa. CNN sun fito da labarin cewa kuma wai kayan yaƙin America nan ya je kasa, ya je kasa sosai. Kuma ba yau muka so mu faɗi muku wanga magana ba, to amma yanzu akan ga su da kansu sun fara fitowa suna tabbatar da maganar da muke faɗi. CNN wai kayan yaƙin America nan kashi 80 a cikin kayan yaƙin America ya je kasa. Don shi yanzu akan ga missiles America da suke da ban tsoro da ake kai hari da shi, sannan kuma ake tsaro da shi, akwai wasu na nan air defense missiles ne, interceptors ne, wasu kuma na nan missiles ne da suke zuwa su kai hari. Yanzu hakan ga sauran kamar 20%, saboda sun ce kamar wai ya deplete har na 80%. Ko balle THAAD missiles, THAAD missiles nan sun ce kamar wai it is dangerously low, wato shi da babu kamar ɗaya ne, kamar dai ba babu ma ne sam. Sannan kuma sun ce kamar Patriot interceptors ne, shi kuma yana kasa sosai. Ko jiya na kama kwanga labarin ga, to amma yau CNN sun fito da labarin karara, sun zo suna nuna mana ga ainihin abin da ke faruwa cikin ƙasar America da cikin defense industry sun nan. Ga datan da suka fito da shi kuma da hankali nan ku ji. Sun ce kamar wai THAAD missiles nan idan ka kasa su guda guda biyar, idan ka kasa su guda guda biyar kafin a soma yaki na shi, THAAD missiles ko THAAD stocks da suke da shi 452 ne, wato 452 ne. Kuma idan ka kasa su gida biyar ka samu guda ɗaya ne yake nan. Yanzu guda huɗu duka an tun yi su an kare. Sauran kamar nawa kenan wanda suke da shi yanzu hakan ga bai kai 100 ba kenan, bai kai 100 ba. Sannan kuma ka zo kan Patriot missiles nan, kafin a soma yaki nan shi suna da 2200, wato 2200, 2200. Kuma yau sun ce wanda ya sauran nan bai kai rabi ba, bai kai rabi ba. Idan aka raba 2200, rabin shi ma nawa ne? 1100. Ko bai kai rabi ba, don shi mu doke shi kamar ma 1000. Kuna kallon kamar 1000 ne yan America sun yi su ci gaba suna yaƙin ga? Ba za su yi su ci gaba ba, saboda production shi nawa ne? A shekara ɗaya suna yin 600, 600 kawai, 600 a shekara ɗaya suke yi. Yanzu shi ka jira a shekaran ya je ƙarshe tukunan ka samu wannan 600 nan, ko ana yi ana kawo, ana yi ana kawowa. To kai ka san missiles da yan Iran ke da shi da za su pounce kanka, ba za ka ci gaba da yaƙin ba kenan. Sannan kuma yaƙin nan ba wai kamar America na kawai suna sare kansu kawai ba ne, a'a, suna sare Isra'ila. So ya kamata su je su sare ƙasashen Larabawan nan wani, musamman Saudiya, wannan karkarar sun nan. Bahrain ne an ya cire ido ana pounce Bahrain, ana kai hari Bahrain, yan Iran na karya Bahrain, suna karya Kuwait, amma Saudiya ya kamata ba su tsaro, sannan ya kamata ba Isra'ila tsaro. Ko da ƙasashe guda uku ga da ba tsaro, da America da Saudiya da Israel na, kuna kallon kamar me dai faru nan? Ba CNN kawai suka report ba, Reuters kuma. Reuters gidan jaridan UK ne. Mun yi mu ce kamar watakila ba su batun America, to amma maganar da suke faɗin ga gaskiya ne, saboda ba su ma su kadai suka report wannan ba. Na dai doko source sun nan ne. Reuters sun ce kamar wai kayan yaƙin America da suke kai long range missiles nan, wato long range missiles sun nan kamar ATACMS missiles da PrSM, wannan long range missiles nan bayan wata 5 cikin wannan yaƙin ga ya je dangerously low. Yanzu hakan ga kutankwacin kamar ya kare ne ma. Amma kamar yadda muka sani, mu duka mun san kamar administration Donald Trump, wato mutanen Donald Trump, balle Pete Hegseth ga da kuke ganin shi kan screening kun ga, ya zo ya ce kamar karya ne. Kuma dama mun san kamar ya zo ya ce karya ne, mun san kamar su duka sun ce kamar karya ne. Saboda me? Saboda sun tun yi karya kamar tun farkon zuwan Donald Trump 2016 zuwa 2020, Donald Trump ya kuma gina kayan yaƙin America, ya gina sojojin America, shi da kanshi na fari da bakin shi. To in dai ka gina, yau ya an kai kayan yaƙin ya kare bayan wata 5 da ake yaki? Sannan yanzu mu shiga Strait of Hormuz, saboda New York Times sun kawo report da suke nuna cewa kamar yanzu hakan ga 'yan Iran da 'yan Oman suna dab da samun dace wurin yarjejeniya kan Strait of Hormuz nan. Sun kawo 3 points sun bamu. Farko shine me? Shine jiragen ƙasashen Gulf nan duka, wato ƙasashen Larabawan nan, jiragen su ba yanzu za su zo su yi kamar sun bi ta kan Oman Sea ba, a sun biyo kan Strait of Hormuz ne, shi da umurnin Iran. Yanzu an dace kan wannan. Amma su jiragen su da za su bar kasan Oman sun bi ta karkaran Oman nan guda guda. Sannan kuma wannan service charges nan, ko in ce environmental protection fee nan, wannan toll nan da suke ansa kan Strait of Hormuz nan, wannan kuɗin nan za a raba ne 50-50 tsakanin su da yan Oman. In dai aka samu dace kan wannan abu, Kusan ma ce kamar an kusa samun dace ne, amma ba sa hannu kan takarda ba tukunna. Idan aka samu aka sa hannu kan takarda, America sun kare fa. Amma America sun koma su su ba da pressure saboda su ba su abin da ake ce bari ba. Bari in kashe ku da dariya. Da ni da ku duka mun san kamar Strait of Hormuz yana kulle. Na ka muku map, na ka muku satellite videos da ke nuna cewa kamar babu wani abin da ke bi kan Strait of Hormuz nan. In ma akwai jiragen ruwan da ke bi kan Strait of Hormuz nan, shi yan Iran sun ba da hanya da shi. Kun ga suna ta bi ta saman nan ne, ba su bi ta kasan nan, sannan ba su bi ta tsakiya, suna bi ta saman nan ne. In ba ka biyo ta tsakiya ko ka bi ta kasa, yan Iran na gani, sun ba da signal. In ka kiya, sun sayar da kai, sun halbe ka ko sun sink ship kan nan. Yanzu gashi Marco Rubio ya zo yana cewa kamar wai eh, Strait of Hormuz ne yanzu haka yana buɗe, don jiya Donald Trump ya ce kamar yau an buɗe Strait of Hormuz. Don shi ya zo yana daɗin baki na cewa kamar eh, Strait of Hormuz na an buɗe, don shi mai na wucewa. Kun san saboda me? Saboda mai na ta karuwa. Kai garin da kake mai bai karuwa, mai na ta karuwa saboda su ne kuma. Sannan kun ga Donald Trump, duk duniya duka shine ba namiji ba. Ku ji maganganun ga da Netanyahu ke faɗi wanga. Wallahi tallahi, ko da ni ne shugaban kasa, idan Netanyahu ya faɗi min wanga maganganu, ai ba abin da dan yadda ba ne, saboda da kai ciki muka je muka sa wannan peace agreement nan, muka yadda, muka amince, muka dace, muka je muka anshi consent daga United Nations Security Council. Komi jajaje, muna jira har lokacin da zamu zo mu yi. Yanzu Donald Trump ya tura ma Netanyahu letter. Ji Netanyahu da kanshi, wo Donald Trump ya tura masa sako cewa kamar dai tura mutane su je cikin Gaza, su je su anshi makaman 'yan Hamas nan, sannan su demilitarize Gaza, sha ci gaba da yadda aka shirya. Shine Netanyahu shi ba zai yadda ba fa, ba zai yadda ba, saboda Gaza nasu ne. Ba za su fita cikin Gaza ba har in shi 'yan Hamas makaman su duka an anshi. To yanzu ba shi Donald Trump ce da yin nan ba, ya ce dai zo ya anshi makaman su, ya ce dai zo ya demilitarize Gaza. Sai ka ce kan ba za ka fita ba, kuma ya kamata ka fita tukunna a yi wannan operation. Ka ce ba za ka fita ba sai in an yi wannan abin nan. Don shi me kake son ka gwada? Me kake son ka gwada? Like, make it make sense. Amma wannan duka kun san abin da ke faruwa. Wallahi ba Russia suka rena ba, ba duniya muka suka rena ba, ba Saudi Arabia suka rena ba, ba kowa suka rena ba, yan Hamas suka rena ba, yan Iran suka rena ba, ba su rena kowa ba. Wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa, yan America suka rena. Sun rena America ne kuru. Nan wannan video na tura muku ma cikin WhatsApp group, amma nan ba za mu aje video ba ne. Wanda ya kalli cikin WhatsApp group ne kuma yake jin Turanci ya gani, amma nan da mu faffasa ne saboda ku fahimci abin da ke faruwa. Kada ku manta Jeffrey Epstein ya mutu. An ce Jeffrey Epstein ya mutu. Akwai wanda suka zo ko ni ga naka kawo wani ababen da nake nuna cewa kamar Jeffrey Epstein ne kamar yana raye, saboda ana use emailing shi, ana order wani ababa, kuma location yana nuna cewa kamar yana cikin Israel ko wani abu hakan ga. Wannan da kuke gani kan screening kun ga shine tsohon babban yan Mossad, sunan shi Yuval Aviv. Kan podcast yake magana, yake tabbatar da cewa kamar wo Jeffrey Epstein ya mutu, ya mutu kuma gaskiya ne wo, amma an kashe shi ne. In ji shi, wai an kashe shi ne, ba mutu ba shi da kanshi ya rasa ran shi ba, an kashe shi ne. Kuma an yi wannan abin nan professionally, wanda aka sa shi wannan abin ya iya kashe na dalilin sa ba ga komai ba kenan. Sai aka tambaye shi kamar ya san wanda yi wannan kashin nan, ya ce watakila ya san me shi, amma me shi ba shi America, amma watakila ya san me shi. Na ce watakila, watakila, don mutumin ga ana tuhuman shi kamar ku kuka sa shi yi wannan baban nan, kuma sai aka ce kamar an zo an kashe shi, kuma wanda ya kashe shi nan ku kai shugaban waɗanda kuke yin wannan abin nan, kai ka san shi. Maganan ga cikin ruwa ya fito amma da kura ciki. Sannan wanda ku gani cikin screening kun ga kanshi kamar molo, shege kanshi yayi shan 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 kamar molo. Sunan shi Brad Parscale, shine tsohon campaign manager Donald Trump, shine wa'anda 'yan Isra'ila suka bashi kuɗi ya zo ya influence mutane, shine wa'anda wanda ke cikin wa'anda suka aka tura su zo su influence JD Vance, wato vice president Donald Trump. Yanzu haka ma tsakanin JD Vance da shi wannan Parscale, tsakanin su babu jin daɗi sosai hakan ga. Shine wanda aka bashi kuɗi. Na kama muku ga labari ne saboda ina son ku san abin da ke faruwa. Na faɗi muku maganan jiya, sannan kuma ga abin development shi ya soma yau. Nan 'yan Isra'ila suka bashi 46.5 million saboda ya je ya tura cikin AI a sanya da ya a shape conversations da ke cikin AI. Don shi an ji an kafa wani team ne saboda dukkanin wani search da zaka je kai kan AI, Claude ne, ChatGPT ne, Grok ne, dukkanin wani search da zaka je kai, suna faman su juya wannan abin nan saboda ya baka information da zai favor su, ba information da ainihin information da kake buƙata ba. Don shi da suka yi muna kan batun narrative, kan batun gidajen jaridan da muke ji, yanzu sun gane cewa kan mu da kan muke zuwa mu search abin mu. Don shi yanzu da su je wurin nan su je su infiltrate wurin nan. Don shi kai da kanka da ka doki hannunka ka search abin, abin ya fito, amma abin da suke so shi dai fito maka. Don shi yau idan zaka search wani abu, ka sa hankali ciki, ka sa wayo ciki. Dalilin da ya sa muke nan kenan. Kana da wani abu sai ka zo ka tambaye mu. Cikin gidan fina-finai, balle musamman Hollywood, da an ce wani executive producer ne, shine wanda ya je nemo kuɗi shi koko shine wannan fimun na ainihin fimun nashi ne. To yanzu sai wani movie da Joaquin Phoenix, wanda ya sa black suit ko kike kan screening kun ga, dukan su 'yan America, shi yayi niyan di wani movie kan wata yariya kan wanda aka kashe ta cikin Gaza.
Lokacin yaki nan na zanga-zanga. Na taba kawo muku wannan labarin nan ma. Yariya kankan wanda 'yan Isra'ila suka kashe ta, ita da iyalinta suna cikin mota, shi 'yan Isra'ila suka tura bomb ya je fasa motar nan. Shi aka samu radio ana connect, ana communicate da yariyar nan yanda da yi a zo a cece ta. Ambulance suka doko hanya da su zo su ceci yariyar nan, suka fasa wannan ambulance nan. Sabon ambulance ya doko hanya da zo ya ceci yariyar nan, suka kuma tarwasa sabon ambulance nan. Yariyar na ciki, rai hannun Allah, tana jiran wanda dai je cece ta. Sun san yariyar na ciki, sun samu conversation nan, sun samu conversation nan da aka yi nan duka, suka yi da gangan suka fasa wannan motar nan kuma suka rusa, suka kashe yariyar nan. To wannan abin nan, wannan waki'an nan shine Joaquin Phoenix yake son ya yi shi movie. Sai Brad Pitt kuma ya ce kamar executive production nan ina son shiga ciki saboda wannan story na muna ni ma ina son ina ciki da tell wanga story ga, saboda ta'addancin wanga mutanen ga yayi yawa. Amma once upon a time na wane mutum kai ka bugo sunan Gaza ma, na rantse da Allah, industry America na an blacklisting ka. Kanye West ya je ya bugo sunan Jews ne, ya ce kamar wai shi Jew ne kyakkyau, zalla zallan cewa kamar shi Jew ne, wallahi tallahi an blacklisting shi. Kanye West na kamar $8 billion net worth, suka kaskado shi suka kawo shi kamar $600 million ne wai net worth shi kenan tsakanin rana ɗaya. Ambassadorial deals da aka cut wadon ya ce kamar shi Jew ne. Mutane ne suna da ƙarfi, suna da influence. Kun ga abin da Allah ya mai da su yau. Yau an kare ana yin movie da a nuna ma duk duniya duka, kuma ma mutum na feel proud kamar kuɗin shi na cikin wannan movie na. Na ce muku kuma 'yan Gaza sun yi nasara wo, nasara kenan, babban nasara ne. Muku excerpts da suka fito da shi lokacin da suka call, suka ce kamar wai an shoot wannan motar nan ko an kai ma motar nan hari. Suka call su 'yan emergency, suna duba su gani idan akwai wanda ya saura a raye bai mutu ciki ba. Sai yariyar ta ansa take ta take man wai, "I'm scared, ina tsoro, suna nan suna halbe halbe, don Allah kaka ku bar ni." Sai kan jikina duka ya tashi.
الو، طوارئ الهلال الاحمر، رام الله، الضفة الغربية، عمر معك، تفضل. الو.
شو أنا رجل حمادة، كنا كان أمام بيتنا ماما غيرت حالي.
اسمك انت؟
Wanda suke kan WhatsApp platform nan da da mu shiga Russia kuma sun ga videos da na tuturo musu cikin WhatsApp platform nan, irin hare-haren da 'yan Russia suka kai ma 'yan Ukraine. Malam, Kiev na konewa fa, an babbaka Kiev ne ba wasa ba, saboda jiya kawai Russia sun yi amfani da ballistic missile. Ji 'yan Kiev nan da kansu sun yi amfani da ballistic missile, an hulgo musu ballistic missile har guda guda 30, babu wanda suka yi suka tare. Amma dan sauki saukin da ya zo ciki ne, Russia ba su attack civilian infrastructure, ba su attack inda mutane ke live, sai dai in 'yan Ukraine sun je sun dasa wani kayan yaki ko sojoji ƙarƙashin wannan wurin nan ne da watakila da dama masa a tone su. Wannan ma Russia ba za su yi ba, sun jira shi in wannan mutanen nan sun fita tukunna 'yan Russia su kai musu hari. Don shi warehouses suka kai hari daga Obolonsky, Sviatoshinsky district nan da suke cikin region Kiev da kanshi nan su aka kai ma hari, saboda akwai wasu warehouses da 'yan Ukraine suka yi suka binne wannan wurin nan aka kai musu hari. Sannan kuma cikin garin Kiev nan da kanshi kuma wasu wurare da power stations za ka kai ma hari. Nan kuma da hankali nan, kamar sati 2 kenan ko sati 2 dai kenan da 'yan Russia suka yi niyan kamar yanzu akan gadi Black Sea nan sun close, ba za su bar 'yan Ukraine su samu wani abu kan Black Sea nan ba, saboda ana kawo musu kayan yaki wurin nan. Sannan kuma wurin kuma suna samun kuɗi saboda kayan gonan su suna fita da shi. Yanzu hakan ga yau muna 5th of August, an kulle wannan Black Sea nan 22nd of July, kamar dai kwana 13 kenan. Kun san yanzu hakan ga ministan su na Minister of Agrarian Policy and Food Taras, watan kamar dai ministan da ke kula da lamarin gona gona, wai kayan su da suka tara, kayan abinci da ya kamata ya ti su samu abin su samu kuɗi, yanzu hakan ga suna run loss din kamar $3 billion. Na ce Russia, kun jima ba ku kulle portin gaba, kun jima ba ku kulle portin gaba. Port guda guda uku ne: portin Odessa, portin Chernomorsk da portin Yuzhny. Ba su karɓa ba, kuma su ma ba su kai ba, ba su iya sun samu wani abu ba, sannan kuma su ma ba su iya sun kai wani abu ba. Wannan jirgin ruwan da kuke ganin gama yau da safe kenan, harin da 'yan Russia suka kai, wani jirgi ne yana fama ya zo kan Port of Odessa, ai Russia sun kai masa hari, sun yi amfani da Geran drones ne. Na ko wani abin da 'yan Russia ke yi da hankalin mutane bai je kai ba, ko 'yan Ukraine nan na imani hankalin su bai je wurin ba. Kun ga yanzu haka muna barbaran winter, da mu shiga cikin winter kenan. Da an shiga cikin winter nan, sanyin nan kowa na bukatan gas. To yanzu inda ake yin ainihin gas nan ko inda ake sayar da gas nan, wannan wurare na Russia ke bata shi. Da an kai wurin mun ga yana da da rayuwanku. Ba za su bata shi ne lokaci guda ɗaya su balle a ce kamar a da gangan suka yi saboda mutanen su ji jiki ne. A'a, Krivoy Rog kawai gidajen mai da aka bata shi da 'yan Russia suka Suka tarwasa, suka yi amfani da Geran drone suka tarwasa, ya kai 500, 500. Kuma yanzu hakan ga sun fasa sun shiga ta Dnipropetrovsk, suna fafasawa suna wucewa, suna fasawa suna tafiya. Yanzu mun ga yadda za su yi da rayuwansu idan winter nan ya kai. Idan 'yan Ukraine da su kai hari daga Russia, suna attack civilian infrastructure ne. Jiya sun kai hari kuma sun kashe mutane biyar, sannan mutane guda guda shida sun samu rauni bayan sun kai hari daga. Ba wannan kawai ba, cikin ta'addancin da suke yi har da kan ruwa, sun kai ma jirgin ruwan Turkey hari. Suna kallo na Russia ne, yana barbarin deji Novorossiysk port shine suka kai hari. Yanzu hakan ga sun jima mutane guda guda fudu. Bayan Ukraine kawai suka tafka wannan kuskure ba, 'yan Yemen kuma sun tafka wannan kuskuren nan, saboda da suka ce kamar sun dibiya takunkumi kan Saudiya, ba wasa suke yi ba. To da wannan jirgin ruwa na 'yan India ne, kuma crew da ke cikin da mutanen India ne, ya kai kan Bab al-Mandeb, shine suka kai masa hari. Shi kuma nan so bai da ya kamata kai kuma ka ba su alarm, ka communicate da su kamar yadda dai ake communicate da 'yan Iranin nan. To amma 'yan India kuma su ma sun wuce zalla, sun wuce gaya. Yanzu ga abin da ya kasance kansu nan. Wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Aaron F. Farinacci, shine wanda wutan California nan aka kama shi, an ce kaman wai shine yasa wannan kuma ya je jail fa, ya je prison, ya je gidan yari ya komo. Dalilin da yasa ya je gidan yari, shi ya yanka wani ne. A nan da ka ƙarshe shi da zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je ne sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Inda kullum nake faɗi muku, idan ka subscribe ana biyan kuɗi, na bayar. Idan ka like ko ka comment ko ka share ana biyan kuɗi, na biya ka. Yi min wannan abin da ka taimake ni, ni ma in grow. Ni mai gabatar muku da wannan labaran ga sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.